Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuyar da ke bai 'yan siyasa damar faɗin albarkacin bakin su ƙarƙashin kundin tsarin mulkin wannan ƙasa, sashi na 39. Mu kuma muka ribaci sashi na 22 domin sada mai haƙi ga hakin nasa. Basiru Ibrahim Garu tare da abokin aiki
Nura Garba. Masu sauraron mu, barkanmu da wannan rana ta Juma'a, da fatan an yi sallar Juma'a lafiya.
To Nura, barka da Juma'ar, ya kuma hali da ɗabi'u irin na mutanen, ma'ana 'yan siyasa?
Ko da yaushe a iya jin su da batutuwa daban-daban, yau ka ji ana yabo, yayin da wasu kuma lokacin sai ka ji kuma suka ta biyu ba. Wannan dama ɗabi'a ce irin ta siyasa.
Nura, akwai raɗe-raɗe da jita-jitar da ake cewa manyan jam'iyyun hamayyar ƙasar nan suna shirin dunkulewa domin tunkarar zaɓen shekara ta 2027 da niyyar kifar da gwamnatin jam'iyyar APC suke zargin cewa tana soyawa 'yan ƙasar nan gyaɗa a hannu.
Haɗakar da ake ganin tana da nasaba tun bayan da aka fara ganin ganawa daban-daban tare da jagorori, ciki kuwa da tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa inuwar jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar da kuma tsohon gwamnan jihar Kaduna wanda tuni ma shi ya bar jam'iyyar APC zuwa jam'iyyar SDP, da ma wasu daga cikin waɗanda aka ringa ganin hotunan su yayin wata ziyara da ake ganin suna kaiwa wasu daga cikin jigajigan 'yan siyasa, duk da cewa fa har yanzu ba a samu tsayayyar magana ba tsakanin wasu daga cikin jagorori a jam'iyyar hamayya domin amincewa a yi wannan haɗaka.
Yayin da su kuma gwamnonin jam'iyyar PDP suka yi tsoyar gwaman jaki da kuma hawa teburin naƙi dangane da kiraye-kirayen da wasu ke yi na cewa jam'iyyar PDP ta dunkule su koma jam'iyyar SDP da niyyar a kwarfe kafar jam'iyyar APC a zaɓen shekara ta 2027.
Kasan a yayin wani taro da suka yi, gwamnonin jam'iyyar PDP sun face idan ma wannan haɗaka za a yi, sai dai a tattara a haɗa a jam'iyyar PDP maimakon su su bar jam'iyyar su ta PDP zuwa wata jam'iyya domin gudanar da wannan haɗaka.
Tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PDP kuma tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar, ana yaɗa hotunansa da jagororin jam'iyyar SDP wanda ake zargin cewa kamar shine zai iya jagorantar wasu daga cikin 'ya'yan jam'iyyar ta PDP zuwa jam'iyyar SDP.
Duk da cewa a hirarraki da manema labarai suka yi da shi, an ji shi yana cewar zai iya ƙoƙarinsa domin ganin ya jagoranci hamayya mai ƙarfi domin ganin jam'iyyar APC bata kai bantanta ba a shekarar 2027. Amma kuma har yanzu abin da masu sauraro da masu bibiyar harkokin siyasa ke son gani shine a wace jam'iyya za a yi wannan haɗaka, jam'iyyar SDP ko kuma dai wata jam'iyya ta daban da har yanzu ba a san an cimma matsaya ba. Kasan ana yawan ganin ganawa tsakanin wasu daga cikin 'ya'yan jam'iyyar SDP da na jam'iyyar APC ma da ma wasu na jam'iyyar PDP.
Nura, a gefe guda shi kuwa jagoran jam'iyyar NNPP a matakin ƙasa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ana zargin tuni suna ƙulla wata haɗaka da jam'iyyar APC da zummar ya jagoranci mabiya ɗariƙar Kwankwasiyar zuwa jam'iyyar APC.
Abubuwa ne da aka kwashe kusan makon nan ana ta musayar kalamai kansu kan yiwuwar komawarsa, har ma aka jiyo shugaban jam'iyyar APC jihar Kano dan Sarki Abdullahi Abbas na magana cewar in ma zai tofa sai dai ya bar wannan jam'iyya ta NNPP tare da wasu sharuɗa da aka jiyo shi kan shi shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje na gindayawa. Kasan har ma suke magana cewa fa sai dai aji tsarin jar hula da kuma tsarin Kwankwasiya idan ya shigo ita wannan jam'iyya ta APC.
Yayin da wata ruwayar kuma take bayyana cewa shugaban jam'iyyar APC na matakin ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje na yin wasu kalamai da yake cewa wacce yarjejeniya ko kuma sharɗan da ake zargin Sanata Rabi'u Musa Kwankwason ya bayar kafin shigowarsa jam'iyyar APC tsakaninsa ne da shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu, babu ruwan jam'iyyar APC a matakin ƙasa da wacce yarjejeniya.
Kasan wasu na kallon tasirinsa a siyasa, musamman a siyasar jihar Kano, da kuma makomar wasu daga cikin 'ya'yan jam'iyyar APC idan ya shigo, kasancewar shine zai shigo da gwamnati da kuma wasu daga cikin kujeru a ita wannan jam'iyya ta SDP da za su shigo. Kaga ana magana batun ba da takarkaru, wanda kuma abubuwa ne da a iya cewar ba lallai ne su ba da abin da ake buƙata ba, tunda abubuwan nan ne da ake ta tattauna na batun kasuwar buƙata, kowa yana wannan fafutuka ne domin ganin tasa buƙatar ta biya.
Nura, ba a san dai maci tuwo ba sai miya ta ƙare. Mu dawo nan jihar Jigawa inda ake ci gaba da musanyen miyau sakamakon giftawa ta buƙata tsakanin magoya bayan kowanne ɓangare.
Ina ganin mu fara da jam'iyyar PDP, wadda ka san ita ma kusan makonni 2 aka shafi ana ta musayar kalamai tsakanin masu zargin cewa a jam'iyyar ta PDP a jihar Jigawa ana yin abubuwa da ba su kamata ba, musamman na rashin budawa wasu 'ya'yan jam'iyyar PDP su ba da tasu gudunmuwa, yayin da wasu kuma ke kallon irin waɗannan masu zarge-zarge a matsayin 'yan kwangilar siyasa.
A shirinmu na yau mun karɓi bakuncin Honorable na Goda, tsohon kansilan mazaɓar Surkuna jam'iyyar PDP kuma sakataren ƙungiyar tsofin kansilolin jam'iyyar PDP na ƙaramar hukumar Birnin Kudu, wanda ya ce su turima sun hau kan katanga, ko da yake ya ce a baya ya shigo ya yi wasu kalamai da yake jaddada mubaya su ga tafiyar tsohon gwamnan jihar Jigawa kuma jagoran jam'iyyar PDP a nan jihar Jigawa, Dr. Sule Lamido.
Mun taru mu da magoya bayan mazaɓu 11 da mu tsofin kansiloli da magoya bayan mu. Mun yi shira akan jaddada goyon bayan mu akan ɓangaren gidan Sule Lamido a jam'iyyar PDP. Kuma muna nan muna tafiya nan tun ba yanzu ba, tun 1999, wanda wasu daga cikin waɗanda muke tare tun daga kan mataimakin gwamna, sakataren gwamnati, kwamishinoni, shugabannin ƙananan hukumomi, kar har wanda ya shugabance mu a ƙaramar hukumar Birnin Kudu, jagorar mu wato ciyama, ya bar mu. Amma mu tsofin kansiloli da zaɓaɓɓu da naɗaɗɗu gaba ɗaya muna cikin tafiyan nan. To mun yi zama da jagorar mu Santuraki, an yi mana alkawari idan shugabancin ya zo Congress za a yi, za a samu a cikin kunshin shugabanci na ƙananan hukumomi da jihar Jigawa. Za mu tsinci wasu mu za su tsinci kansa. Sai gahi yanzu tafiya ta zo, muna da sakataren jam'iyyar PDP a ƙaramar hukumar Birnin Kudu, tsohon kansila ne. Sai gahi shi an karɓe ma matsayin an mai da wani, kuma a maimakon mu ci gaba to mun koma baya ma, ba mu samu ci gaba ba. To shine muka ga wannan tafiyar da muke yi mu ta amana muke yi kuma yan aƙida ne. To sai muka ga mu ba ta wannan ake ba. Shine a madadin mu kansilolin ƙaramar hukumar Birnin Kudu tsofi na jam'iyyar PDP, yanzu muna kan katanga.
Katangar ina kenan? Katangar PDP ko kuma katangar ta yi ku tsallaka wani guri?
Ko dai ba he ka tambaye ni katangar ba, idan da lokaci zan dawo in gaya ma katangar.
Ito ai a watakil ta yadda mai sauraro zai gane, katangar biyu ce, watakil ta yau daga PDP kuke tunanin tsallakawa wata jam'iyyar.
Ba da ni kake zancen ba.
Ko kuma a cikin jam'iyyar ne za ku tsallaka ɗaya ɓangaren tun da gidajen naku sun kai biyu yanzu?
Ni dai ban ce ma wata jam'iyyar ko wani ɓangaren ba, ni dai na ce muna kan katanga.
A ra'ayinka ko da yawun sauran?
Da yawun duk tsofin kansiloli na jam'iyyar PDP na karam hukumar Birnin, wanda na zo ne magana wancan sati akan wannan. Inda hali zaka ji na dawo na gaya ma inda yake, amma yanzu dai muna kan katanga.
Turka shi. Honorable Ado na Goda Baɗingu kenan, tsohon kansila na mazaɓar Sirko a ƙaramar hukumar Birnin Kudu inuwar jam'iyyar PDP, kuma sakataren tsaffin kansiloli a wannan ƙaramar hukuma.
To Nura, yayin da shi tsohon kansila na jam'iyyar PDP ya ce sun hau kan katanga, tsohon buri na Halima mai soye mai lakabin maji daɗin jam'iyyar PDP ya ce ya shigo wannan shiri ne watakil domin ya yi magana ta ƙarshe tsakaninsa da jagoran gwamnatin jihar Jigawa, sakamakon rufe masa ƙofa da jami'an tsaro suke yi duk lokacin da ya nemi shiga gidan gwamnatin jihar ta Jigawa.
Kasan yana fa cewa kwana biyu ba a jin sa sakamakon rashin dan taba shi da wasu daga cikin masu mukamai ko masu riƙe da mukamai a wannan gwamnati ba sa yi, musamman batun jika hantar makoshi. Kasan ana cewa fa ita kanta siyasa nan sai da jika hantar makoshi.
Ko ni kaɗai na turan shiga gidan nan tsare na ci. Saboda haka ni ina ganin kamar in ba a san mu akan mun ji ba iya ya mai girma gwamna mu yi haƙuri.
Waye hana ka shiga gidan gwamnati?
Jami'an tsaro su suke haɗa ni shiga. Idan kuma ba a so mu shiga garin don mu ganin abin da aka yi yayata a duniya, ya mai girma gwamna, in ba haka muka yi ba, da yaya za a san an yi abu na ci gaba a gari kuma a ce mun taho a mu ba za mu shiga ciki ba, me muka yi wani? Idan kuma har zaman mu ne ba a so a jama'i, za mu haɗa ko matsan mu da koma mu ƙyale zuwa ikon Allah idan.
Yanzu tsoho buri, kana nufin saboda an hana ka shiga gidan gwamnati ka ga ana rabo ka zo ka gaya wa duniya, kana nufin ka fara tattara komotsanka za ka fice daga jam'iyyar APC?
To kai abin da ba a ƙaunar ka nama, ni mai girma gwamna shi yake ƙaunata, amma jami'an tsaro ɗan tsirari wasu suna tsare ni. Gaskiya abun ya fara isa ta haka, zan iya yin haƙuri wallahi, don tattara nawa ya nawa in koma in.
Ka ce dan gwamna kake, dan an hana ka shiga gidan gwamnati ya ka bar APC?
Wallahi tallahi siyasa ta ina yin ta ne don gwamna shine na farko, na biyunta Bala Tiwo, akwai sarkin shanu. Kai in na fara gaggaya ma yan amanar gwamna ɗin, wallahi tallahi zaka, amma duk daga ciki babu wanda ya taɓa yi min magana kan ciwo dan me za a hana tsoho shiga gidan gwamnati. In ba mu san abin da na yi musu ba, in wani laifin na yi musu a fito a gaya mu. Za mai girman gwamna, wannan yanci na da za ka nema min shi za a nema min yanci ba.
In ba a nema maka ba fa?
Wallahi zan iya haƙura da ita.
Ka bar APC?
Wallahi ba zan bar ta ba, na yi abin da ba a so ba. Dama gwamna ne yake cewa ko ya yi magana ta sai ya ci a yi a sallum jama'a.
Kuma ɗan aiken da yake yiwu wala ta wani ɓangaren baya zuwa kusa da inda nake.
Kana nufin ana aikowa amma baya zuwa?
Baya zuwa da
Rijiya tana ba da ruwa amma guga.
Eh to, amma wannan ɗan amanar gwamna ɗin, odar ɗinsa Rabi, wannan ɗan halal ne a cikin Katsinawa. An ce yaban wani ya zama dole dole ne ɗan mura abubuwan da kake a gode ma, mu sake gode ma Ubangiji Allah ya sake ciyar da gabar kai, amma ni kuma wata ina jin na yi sallama da kai kira.
Turƙashi. Dattijo tsoho buri na Halima mai soye kenan, mai lakabin maji daɗin jam'iyyar APC, ko da yake ya ce watakil wannan shine shirin bankwana tsakaninsa da jagoran gwamnatin jihar Jigawa, matuƙar dai ba a ɗau mataki ba.
Daga Dutsen mu sake komawa Birnin Kudu domin ɗauko kalaman Sadiq mai matasa a ƙaramar hukumar Birnin Kudu a jam'iyyar APC, wanda shi kuma yake aika wani sako ga gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi, musamman dangane da wasu daga cikin 'ya'yan jam'iyyar APC masu mukamai da ba sa tallafawa 'yan jam'iyya, har ma yake buga misali da wasu daga cikin shugabannin ƙananan hukumomi bisa irin yadda suke tafikar da harkokin mulkin su.
Na shigo wannan fili domin in yaba mai girma gwamna Alhaji Umar Namadi Dan Modi, gwamna bawan Allah, gwamna mai kishin talakawa. Mai girma gwamna, ayyukan da kake na alkhairi, Ubangiji Allah saka ma da alkhairi, amma dole ne mu magana fa akan mutane wayanda ka ɗauka ka ba manyan mukamai, SASA, commissioners da kowa, duk wanda yake da mukami a cikin gwamnati, domin fa ba sa taimakon al'umma, ba san ka suke ba. Idan san ka suke yi, ya kamata su koyi da halinka, su koyi da irin abubuwan kirki da kake na taimakon.
Akwai waɗanda ba su abubuwan da ya kamata.
Suna nan da yawa, lokaci yana nan zuwa, mun ba su dama ne. Idan har ba za su yi ba, wallahi mai girma gwamna, sai mun zo mun dinga faɗa su ɗaya bayan ɗaya, za mu dinga kama suna da ofis ɗinka. Idan kuma mutum yana ganin cewa ba samu yake ba ko baya mora, to ya ajiye. Rigar ka ta canja, motar ka ta canja, takalmin ka ya canja, abincin gidanka ya canza, amma sai ka dinga cewa ba samu kake ba.
Amma aikin gwamnati
Mai girma, ki ƙyale ni Nura, sai na sauke wannan bayani. Mai girma gwamna, mutanen nan ka taimake su, asali ma kai baka da calculator, batir ɗinka a mace yake. Ka ce a taimaki al'umma, amma mutanen nan ba sa taimakon al'umma. Don haka dole ne mu fito mu faɗi gaskiya.
Amma akwai wanda suke
Mutanen nan, Nura, idan gwamna bai kan kujera, ko gaishe shi ba za su yi ba. Dole ne sai mun gaya mai girma gwamna a taimaki mutane, a taimaki al'umma. Ga kayan aiki ka saki, ga kuɗaɗe nan an sako su daga federal zuwa local government, amma ba a taimakon mutane. Yau ilahi a ce wai wasu ƙananan hukumomi ma daga 'ya'yansu sai jikokin sai su kai su ne za su dinga faɗa yadda za a yi da kuɗaɗen al'umma.
Ce da ya akwai wanda ake ganin ba su abin da ya kamata.
Ba sa yi. A ce wai sirikinka ko kaninka shine zai ce a ba wani miliyan kaza, a rubuta kwangila kaza. Mai girma gwamna, amana ce Allah ya baka, Allah zai tambaye ka ranar gobe kiyama. Ya kamata dole ka kafa kwamiti wanda zai dinga bibiyar duk abubuwan nan da ake ce maka an yi, domin mu talakawa ne masu son ka tsakani da Allah. Duk inda ake ba daidai ba, za mu zaƙulo mu zo mu dinga faɗa wa duniya, muna gaya maka, domin wannan hanya ce kadai za ta iya samu iya sadar isar da sako ya je kunnanka. Domin ni ban da hanyar da zan zo in ganka, kuma babu ofis ɗin wanda nake zuwa ke bani kwandala, ballantana a ce min wai ni ma siyata ake. Gaskiya ce, dole sai mun tsage ta.
Turƙashi. Sadiq mai matasa kenan daga ƙaramar hukumar Birnin Kudu.
Ina ganin kafin mu karo mano karamar hukumar Birnin Kudu, bari mu ɗauki kalaman Malam Abba Birnin Kudu, wanda yake aika sako ga al'ummar ƙananan hukumar Birnin Kudu da Buci dangane da matsayar Honorable Engineer Magaji Da'u Aliyu, tsohon wakilin wannan yanki, har ma yake cewar ya kamata al'umma su rinka tunawa da wanda ya musu.
Na zo ne in ƙara jan hankalin mutane game da jagoran mu Injiniya Magaji Da'u Aliyu, bisa irin ayyukan alheri da ya a baya, wadda yanzu kuma a yanzu wasu daga cikin al'umma, ka san da ke shi dan adam mai mantuwa ne, dan adam yana da mantuwa. To shine muka sake zuwa mu sake tunasar da mutane game irin ayyukan alkhairi da mai girma Injiniya Magaji Da'u Aliyu ya yi a baya, wadda mu dai a sanin mu ba taɓa samun wani rep a Boji Birnin Kudu wadda ya irin ayyukan alheri irin na Magaji Da'u Aliyu ba. Amma wasu sun manta, a yanzu haka wasu suna sun je suna bin dan kwangila da ya ɗauko kwangila ya zo jihar Jigawa, ya zo na neman Boji Birnin Kudu. To mu gaskiya, magana ta gaskiya, mu yan halak ne.
Amma zai ce abu na siyasa da ka abu a kasuwa ne, kasawa ne, al'umma kuma su sai wanda suke so.
Eh to ai akwai cancanta, ka san abin da ya cancanta, ruwan da ya dake ka shine ruwa. Yawa Injiniya Magaji Da'u Aliyu, na ce maka ba wani dan siyasa rep da ya yi aikin da ya Boji Birnin Kudu. Saboda haka irin haka ne muka yi kuskure, wanda dama shi Ubangiji Allah idan ya maka ni'ima ka gode, to idan kuma baka gode ba zai jarabce ka. To a baya Allah ya mana ni'ima da Injiniya Magaji Da'u Aliyu, amma muka nuna bamu gode ba. Yanzu gashi mun zo mun yi zaɓen tumun dare, Allah ya jarabce mu da shugabannin da har yanzu ma ba su zuwa, 'yan dumama kujera ne a majalisa. Da ni tun da nake kallon, da nake duk sanda nake kallon wannan NTA, ina kallon Inside the Senate, ni ban taba ganin sanatan mu ko wani ɗan majalisar tarayya ya fito ya kawo.
Yana ganin ba jam'iyyar kai ke ba, kaga ai ba lallai ne ma hankalin kai kansu ba.
Ah, to ai kuma muna kallon abin da ke faruwa, tunda yanzu a duniya abin da ke faruwa tamkar a tafin hannunka ne. Duk abin da ake a majalisa kana kallo. Yawa, idan mutum yana fitowa yana bayani akan al'ummarsa ko akan yankinsa, zaka sani. Idan ma baya fitowa yana yi, zaka sani. Yawa, saboda haka mu ban taba ganin wannan ya fito ya magana akan Boji, Birnin Kudu ko wani abu makamancin haka ba. Saboda haka muna kira ga al'umma, kuskuren da aka yi a baya, to da a dawo a gyara shi. Injiniya Magaji Da'u Aliyu, sakamakon shine ruwan da ya dake mu, shine dan majalisan da ya mana abubuwa waɗanda zan kawo maka misalai ire-iren su.
Malam Abba Birnin Kudu kenan daga jam'iyyar APC. Nura, ina ga mu je karamar hukumar Gwaram domin ɗauko kalaman Murtala Idris na jam'iyyar PDP wanda ke magantuwa dangane da sanata mai wakiltar shiya Jigawa ta Tsakiya.
Domin na yaba mai girma Sanata Mustapha Habib Zanna saboda irin ƙoƙari da yake na kawo mana ayyukan alkhairi a ƙaramar hukumar Gwaram, da makarantu da irin su sola, harkar ruwan sha dai sai dai godiya. So muna yi wa mai girma sanata fatan alkhairi da kuma Allah ya ƙara masa ƙarfin gwiwa akan ayyukan da yake yi na alkhairi. Mustapha Zanna ya je majalisa a matsayin ɗan adawa, shi kuma wadda ake ganin cewar ya fi ɗin shi fa a gwamnatin su ne daga sama har ƙasa har kansila a Jigawa duk yan APC. Shi kuma Mustapha Habib Zanna ba shi da wani mataimaki daga shi sai Allah a majalisa a Jigawa. Kusan shi ne duk kusan yanzu wadda yake tallafa jam'iyyar PDP da 'yan jam'iyyar PDP. Yanzu haka ya je baya nan, yana Saudiya, yana can ƙasa mai tsarki, ya daɗa ba da makaranta blok ɗaya da za a gina a makarantar Dr. Malam Gali. Cikin yardar Allah shi ma a shekaran jiya injiniyan da zai yi aiki, 'yan kwangila sun zo sun duba sun gani. To muna yaba mai girma Sanata Mustapha da irin ƙoƙarin da yake yi a matsayinsa na sabon sanata wanda bai taɓa zuwa ba, kuma a shekara 2 in ka haɗa lissafin aikin da ya yi yau ɗin tafi jiyan, domin da shi yake da shugaban ƙasa da gwamna a ce nasa ne, to mutane da sun ga aiki a gurin dattijan nan, domin dattijo ne mai faɗa da cikawa, domin jinin Sule Lamido ne. Saboda haka su 'yan huriya ne waɗanda duk abin da ba za su yi ba ba za su faɗa ba. Da wannan nake so ne amfani in jara kunnen wani matashin ɗan siyasa a gwaran da kansa yake rawa yake jin ya isa ya zo zai takarar gwamna a Jigawa a jam'iyyar SDP. To ina so in gaya mar ya sani fa cewar jam'iyya ko takara ba zance ba ne. Ya yi takarar ɗan majalisar tarayya da kwalgwaron lokal gamman mazaɓu 11, akwati 300 da wani abu, da ƙyar ya samu ƙuri'a 300. Ya mutumin da ya ci ƙuri'a 300 a ɗan majalisa tarayya shine yau zai fito takarar gwamna? To ina so in gaya mara ya sani shi yaronmu ne.
Murtala Idris Gwaram kenan, ɗaya daga cikin 'ya'yan jam'iyyar PDP a ƙaramar hukumar ta Gwaram.
Nura, ina ga mu koma siyasar masu kallabi, inda Aisha Ibrahim daga ƙaramar hukumar Birnin Kudu ke magantuwa dangane da siyasar ƙananan hukumomin Buji da Birnin Kudu.
Muna ƙara godiya ga mai girma Honorable Engineer Magaji Da'u Aliyu. Birnin Kudu da Boji babu abin da zamu ce masa sai godiya. A lokacin mulkin Injiniya Magaji Da'u Aliyu ya yi mana taimako masu yawa, don haka babu abin da zamu ce masa sai godiya. A lokacin mulkin Magaji Da'u ba mu san siyan atamfa ba, ba mu san a raba mana atamfa ko sabulu ko kilin ba sai da ya zo. Ba mu san a ba mu keken ɗinki ba sai da ya zo, injin markaɗe, injin taliya, firiza, duka babu abin da zamu ce masa sai godiya. Don haka mai girma gwamna, muna ƙara godewa Honorable Engineer Magaji Da'u Aliyu sakamakon abubuwan alkhairi da yake yi mana. Kar ka yadda da mutane masu zuwa su yi babakere. Kuɗin nan ba na kowa bane, na talakawa ne. Sun danne, sun hana, sai haƙuri. An ɗauko 'yan kwangila don su kashe jam'iyya, don haka ba za mu yadda ba. Sai Magaji Da'u Aliyu, shine jiya, shine yau, shine Magaji Da'u, insha Allah.
Aisha Ibrahim Birnin Kudu kenan, ɗaya daga cikin 'yan siyasa a ƙaramar hukumar Birnin Kudu.
Ko da shi ma Musa Mai Hoto daga ƙaramar hukumar Birnin Kudun, kalaman nan da Bahaushe kan ce kowa ya tuna bara bai ji daɗin bana ba, kan batun kujerar Buji da Birnin Kudu.
Ina kira ga ɗimbin masoya Honorable Engineer Magaji Da'u Aliyu da sauran al'umma da mutanen Boji da Kudu cewar Honorable Engineer Magaji Da'u Aliyu yana nan daren dam akan Neman takarar sa ta ne neman wakiltar Boji da. Sannan ni Musa Mai Hoto ina gaya mutanen Boji da akwai wata guguwa da tunkaro wadda take ta bazara ce ba ta damuna mai ni'ima ba, tana ɗauke da masu ikirarin tun da Allah ya yi wani ni ma sai na zama, da 'yan shan kai da giwa ta faɗi bari mu sa wuƙa mu yanki rabonmu, da rududdin gidan siyasar Honorable Engineer Magaji da masu cin mutuncin jam'iyyarsu, da waɗanda ba su da haƙuri da yadda Allah ya yi su, da waɗanda su kuma kwaɗayi ne su je nan su je nan domin neman abin da zai sa a bakin salatinsu. To su sani cewa takarar Honorable Engineer Magaji Dawo Aliyu tana nan daram dam bane. Sannan idan kun zo ku tambaye su, wai shin faɗuwar Honorable Engineer Magaji Dawo Aliyu a Boji da Birnin Kudu riba aka ƙirga ko faɗuwa? Wai shin shi Honorable Engineer Magaji Dawo Aliyu wannan roman demokradiyya ne bai gangaro wa mutanen Boji da Birnin Kudu da kuduri da samar da ayyukan yi da kyautata 'yan jam'iyya da kyautata al'ummar jama'a da ganin mutunci da darajar jama'a ba? Ku tambaye su waɗannan abubuwa. Sannan sai ku tambaye su wani tanadi suka yi mutanen Boji da Birnin Kudu, domin har yanzu a kamfen ɗinsu ba mu ji manufofinsu da abin da za su yi ba, sai dai soki burutsu.
Honorable Musa Mai Hoto, ƙaramar hukumar Birnin Kudu kenan.
To Nura, ina ga mu karkare da kalaman Shehu Musa mai lakabin a Cibilis, shi ma daga karamar hukumar ta BK. Shi ko yabo yake ga mai baiwa gwamna shawara akan harkokin ilimi mai zurfi na karamar hukumar Birnin Kudin, Alhaji Bashir Ibrahim Mango.
Gwamnan matasa kenan wanda yake cewa a rinka kula da irin su da suke ba da gudunmawa, musamman kasancewarsa ɗaya daga cikin jami'a wannan gwamnati da kuma irin gudunmuwar da yake bayarwa.
Ina mai godiya ga Allah da ya kawo ni wannan rana. Ina miƙa godiya ga mai girma gwamna Malam Umar Namadi Dan Modi bisa ayyukan raya ƙasa da ciyar da Jigawa gaba da yake. Daga ƙarshe ina yaba wa gwani na, jarumi na, gwarzo na, Alhaji Bashir Mango, gwamnan Birnin Kudu, ba ma gwamnan matasa ba. Mai girma gwamna, wannan bawan Allah ba sai mun ce ma komai ba, ji da gani a duniya ya ishe ka misali a gun wannan bawan Allah. Iya mutukar ƙoƙarin ciyar da al'umma gaba, taimaka musu, shawo kan duk wata matsala da shafi ɗan adam. Ya iya mu'amala da mutane. Allah ya iya mana, Allah kuma ya ƙara dafa masa, Allah ya bada ikon lura da shi. Ya mai girma gona, a lura da wannan bawan Allah, a lura da shi sosai, a bashi mukami wanda ya dace da shi, ya tallafa wa al'umma ya ci gaba. Saboda ranar gobe siyasa, ya mai girma gwamna, muke yi so a rage siraɗin takawar. Mai girma Alhaji Basiru Mango shine siraɗin takawa ƙaramar hukumar Birnin Kudu, shine za a kama a kai gaci in Allah ya so ya yarda. Domin ranar gobe siyasa ba mu da fargaba tsoron kawo ƙuri'a ko a wani akwati ne, in da Alhaji Basiru Mango yana cikin ta, in Allah da ba mu da matsala da ita.
Shehu Musa a Cibilis kenan daga karamar hukumar Birnin Kudu. Nura, ina gani da haka zan barka da masu sauraro.
Masu sauraro, a madadin Basir Ibrahim Garu da muka kasance da shi da tallafawar abokan aiki Muhammad Aminu Umar Shuwajo da Sani Shafi'u Katanga da ma sauran abokan aiki. Nura Garba sunana ke cewa mai hutun ƙarshen mako lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.